Musnad na Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ma min amiri ashratin illa jaa yawmal qiyamati maglulan yafukkuhu adluhu aw yubiquhu jawl." Ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10 a ko ina ne, wannan shugaban ƙasa ne ko gwamna ne ko ciyaman ne ko shugaba ne na wani ma'aikata ta gwamnati, misali a ce shugaban 'yan sanda, shugaban DSS, shugaban police, shugaban immigration, shugaban customs, da shugaba koda na makarantar unguwarku ne da yake da mutane 10 a ƙarƙashinsa, to ranar alkiyama sai an zo da shi a ɗaɗɗaure a cikin sarƙa. Abin da zai sa a kwance shi a kai shi aljanna shine adalcin da yayi. Abin da zai sa a kuma ci gaba da kanan da shi a wurga shi a wuta shine zaluncin da yayi. Dan Allah, shugabannin Najeriya suna ina? Saboda ni ban taɓa ganin ƙasar da kullun shugabannin ƙasar maƙiyansu shine talakawa. Najeriya na tana zaune lafiya, ana iya cin abinci a ruwan sanyi. Allah ya kawo gwamnatin APC a 2015. Wannan shine fa lokacin da aka fara shan wahala, har zuwa yau ba a samu sauƙi ba. Shinkafa tana 7,500, sai ta ga 30,000. Bayan wannan kuma yanzu sai ta kai har zuwa 100,000, har ɗari da wani abu, har sai da Thailand. Amma shugabanni suna kallo. Amma me abin damuwar? Wannan gwamnatin ta zuwa 2023, duk policyn ta na wahala ne. Mai gwamnatin yana zuwa, tunda shi biyan bukatarsa shine jagorancin Najeriya, ba biyan buƙatar talakawa ba. Nan take ce ya cire subsidy. Aka zo za a aka yi maganganu, za a yi zanga-zanga, ya ce ko mai za ku yi sai dai ku yi, amma ba zai janye ba, ko bai janye ba. Daga nan 'yan Najeriya suka ƙara shiga wata musibar da ba su taɓa tunaninta ba. Kuma aka zo ana mana ƙarya cewa ai an cire subsidy ne don a samu kyakkyawan jagoranci da kyakkyawan kaza. Amma cire subsidy ya sa an daina ciwo bashi a Najeriya? Ba daina ba, sai ma ƙara cewa ake, talaka na shiga cikin bala'i. Da haka a yau subsidy, wasu daga cikin jami'an gwamnati su sata, inda ba za ka ce duka ba, wasu daga ciki sai sata. To zai kalli wani bala'i na biyu na tax reform bill. Lokacin da ake ƙoƙarin yi, ba abin da mu faɗa ba, amma 'yan majalisar tarayya wasu daga cikinsu da 'yan majalisar dattijai wasu daga cikinsu suka haɗa baki da gwamnati, suka je suka yi abin da za su. Wai sai da aka zo aka zartar kuma sai suke cewa wanda suka duba da ba shi aka sa wa hannu ba. To dan Allah, shugaban da baka da aminci a kansa zai iya ha'intar ka, tunda in dai magana da suka faɗa kaga an yi ha'inci kenan. To shugaban da zai iya ha'intar ka, ina ke da aminci da shi? Hatta wannan tax din, tax law din da aka abin nan faɗa ake wai sauƙi za a nema mutane sauƙi, ta ina? Ana cewa duk abin da ka samu a ƙarshen shekara sai ka bayar da 7%, 15% har zuwa 25%. Ƙasar da an kasa ba da ruwa, an kasa ba da wuta, an kasa ba da ilimi, an kasa ba da lafiya, an kasa bayar da hanyoyi, an kasa bayar da komai. Wannan ƙasar ce kuma za a zo a ringa yanzu bayan kuɗinmu da suke sacewa na lalitar gwamnati, to namu da ke cikin aljihun ma suke so shi ma sai sun sace. 'Yan majalisar tarayya suna nan ba check and balance, 'yan majalisar dattijai suna nan ba check and balance, wanda representing talakawa suke yi, amma kuma yanzu in mafi yawan suna representing aljihunsu ne. In ba ƙarya ake yi ba cewa duk lokacin da ga sanata ya koma akwai adadin kuɗin da ake bashi in ya koma wancan jam'iyyar, rep akwai adadin da ake bashi, gwamna akwai adadin kuɗin da ake bashi. To in wannan gaskiya ne, ina amana? Ta ya talaka zai samu sauƙi? Da ɓangaren federal government da ɓangaren state government sun haɗe baki akan talaka, talaka me zai iya yi? Kuma wannan shine shugabanci? Kuma in gaskiya ne, ya ga abin da majalisa ta yadda a sa wa hannu, za a ha'inci majalisa, a ha'inci al'umma, a je a sa wani abin hannu daban? Dan Allah mu duba wannan, in dai gaskiya ne abin da su suke faɗa yan majalisar, kuma wani mataki suka ɗauka? Wani mataki suke ɗauka? Kuma inda matsalar take, ku gane, yanzu talaka bai da aminci da 'yan siyasa.
Talaka gani yake duk wani ɗan siyasa ɓarawo ne, da haka bai da aminci da shi. Duk wani elite talaka bai yarda da shi ba. Talaka da mutum ɗaya ya yarda shine malamai. Su kuma malaman sun ƙi fitowa su yi magana, musamman wanda suka yi Muslim Muslim. Lokacin da suke so a zaɓi Muslim Muslim, mumbarinsu, wurin karatunsu, gidan rediyo, suna fito suna tallan Muslim Muslim. Muslim Muslim ta jefa mutane a cikin musiba da bala'i da ƙuncin rayuwa, amma waɗannan malaman sun kasa fitowa su yi bayani. Saboda wasu daga cikinsu ana jiƙa su, ko ba ƙarya ba ne, ana jiƙa su. Wasu daga cikinsu, wasu a ba su mota, wasu a ba su kuɗi, wasu a ba su abinci, da ana yi. Malaman da suke maganar Muslim Muslim, akwai malaman da ba ruwansu da harkar siyasa, amma wanda suka yi suka zo suka yi harkar Muslim Muslim, suka yi bayanin azaba, ba za su fito su yi magana ba saboda waɗannan dalilan. To idan ma a duniya ka ce ka yi manipulating talaka, ka wawaitar da tunaninsa, ka wawaitar da hankalinsa, to za a je lahira, inna rabbaka labil mirsad. Kuma Allah ba ya ce dan kai malami ba ne shikenan ruwa ta sha. A'a, manzanni ma sai an tambaye shi, balle kai shaka tafi. Manzanni ma sai an tambaye su, masu kima, masu daraja, balle kai dan wannan ya ce wato dan nafsi nafsi. Manzanni ma Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin falanuqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ga'ibin. Za mu tambaye su saƙon da muka ba su, kuma za mu tambayi wanda muka aka saƙon sun yi aiki da shi. Ba ma jiran ansa su, za mu ba su labari da ilimi. Da dai ba mu kasance ba ma gurin ba, saboda ilimin mu yana gurin mu, jin yana gurin mu, yana gurin ganin mu ma yana gurin. Wallahi duk malamin da ya san gaskiya ya ɓoye, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Saboda talakawa da malamai suke da aminci. Domin wannan su shugabannin Najeriya, in ba gani suke za ku tayar musu da hankali ba, ko za ku ƙwace mulkin su, ko za ku ki zaɓar su, wallahi ba za su shiga taitayin su ba. Da haka dole a wayarwa da mutane kai. Su babban abin da ke damun shugabannin Najeriya, ku ce kar a zaɓe su. Dama mu al'umma musulmi ce, ai ba tashin hankali, ba rigima. Amma 2027 ga ta nan dab da mu. Kowa ya ɗauki katinsa na zaɓe, ya zaɓi wanda yake tunanin cewa shine zai taimaka. Amma ku ne yanzu mun ga iya halinku. Kun mana ƙarya, kun cuce mu, kun zalunce mu, kun sace dukiyar mu, kun jahiltar da kwakwalwar mu, sun lalata asibitan mu, sun je su kuma nasu a waje yake. Sun lalata makarantun mu, suna kai ƴaƴan su waje. Sun lalata komai namu. Wuta ba za a ba mu ba, sai wanda yake da kuɗi shine zai da samu dama ya je ya sa sola a gidansa. Komai babu fa. Amma tare da wannan wani sai ma ka zo ka zabi wai APC. Wallahi duk gwamna da ga ko senator ko dan majalisa yana ƙoƙarin koma APC, na rantsi da Allah ba dan Allah ba. Ko dai yayi sace-sace, zai je a rufa mai asiri. Na farko zaka iya samun wannan. Ko kuma a'a, ya ga waɗansu kuɗaɗe yana so ya karɓa, zai je. Da yawan su ba barayi ne, sun yi sace-sace, sun tabbatar in suka je wannan gurin an ba su je ba, to za a ɗauki mataki a kansu, tunda idan siyasa ka san halin su. Kamar yadda faɗa, na 80 to 90% ɗin su ɓarayi ne. Da haka in kana cikin jam'iyya mai mulki, ko trillion trillion nawa ka sata, ba ruwan kowa da kai. Amma in ka ka fito a opposition, dama kana da laifin, to sai a ɗauko laifin kuma sai a ladabtar da kai akan shi. A cikin shugabannin aka ce duk wanda ya taɓa satar kuɗin Najeriya sai ya je bursin, na rantsi da Allah 5% ne ba za su je bursin ba. Amma 95% duka sai sun je prison. Naka dole arewa, wato 'yan siyasanmu da malamanmu da sarakunanmu da waɗanda suke security ne na arewa manya, da duk wani mai dama a arewa da talakawa, sai mun haɗa kai mun kayar da duk wanda ya zalunce mu. Amma in ba mu yi wannan ba, aka tafi zuwa 2031, wallahi ƴan arewa suke wasa sai sun koma bara. Wallahi suke wasa sai sun koma bara. Wannan gurin ne ba ma so mu aje. Shi yasa za ka Kauran Bauchi, wallahi yau ina kallon wani bidiyon sa ya burge ni, saboda ya ki yadda shi ya tafi waccan jam'iyyar kamar yadda ya faɗa. Ana nan ana mai makirce makirce, har ma ana yi ƙoƙarin a haɗa shi da terrorism, a ce shi yana taimakawa 'yan ta'adda, wanda kuma ƙarya ne. Kuma ya ce ba gudu ba ja da baya, kuma ba zai koma ba. To irin su muke buƙata a arewa wanda za su jagorance mu. Shi yasa muke masa addu'ar cewa Allah madaukin sarki ya taimake shi akan abin da ya sa gaba. Irin su muke nema wanda za su zo su shige wa talakawa gaba a samar da yanci. Amma talakan Najeriya Ba fa so yake ji daɗi ba, a'a, ya iya rayuwa, amma ba zai yi ba. Duk wanda kuma ya samu a cikin wannan halin, dan Allah ku taimaka ku ringa sa yi mai mummuna addu'a a cikin dare, ya halatta. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Ba zalunce mu ba? To ku ringa musu addu'a mummuna, har addu'a Allah ya sa su mutu mu huta. Wannan ya halatta. Ku yi musu addu'ar Allah ya sa su mutu mu huta, Allah ya haɗa su da bala'i sama da bala'in da suka haɗa mu da shi. Allah ya wulaƙanta su kamar yadda suka wulaƙanta mu. Allah ya tozarta su kamar yadda suka tozarta mu. Allah ya hana su jin daɗin rayuwarsu. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ɗaukan mana fansa a kansu. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.